Ita Baby Nice wai so, wai ita ɗin ce wai take so ta jata, wai ta ba ta jari, wai su haɗu su
Wai hadda suka za a cin danko, jama'a, ya haka ne? Wai hadda su bare a magana.
Sadiya Haruna da Baby Nice sun haɗe wa G-Fresh baki. Baby Nice ta yi wa Safiya Ardo wankin babban bargo. Labari da ɗumi-ɗuminsa, ana jin raɗe-raɗin cewa Sadiya Haruna da Baby Nice suna shirin shirya wa G-Fresh wata kitimurmura. A yanzu dai halin da ake ciki shine G-Fresh a wani live video da suka gudanar a TikTok ya bayyana cewa Baby Nice da Sadiya Haruna suna shirin su mai kitimurmura, inda ya ce Sadiya Haruna tana so ta ba Baby Nice jari domin ta jawo ta a jiki, saboda Baby Nice in ta gujewa G-Fresh a al'amura. To, ba tare da ɓata lokaci ba, ga nan bidiyon nan, live bidiyon, sai ku gane wa idon ku yadda ta kaya. Amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe, ku sha kallo lafiya.
Kuna ji na?
Eh. Ka gane?
To yanzu ita Baby Nice wai so, wai ita ɗin ce wai take so ta jata, wai ta ba ta jari, wai su haɗu su na cewa Baby Nice, to in za ta bi ta, ta bi ta mana. Ni me na miki? Ba wani abu na miki ba. Wai na ce wata baby akan live. Dan me yanzu dan na ce wa Zainab, ga Zainab Ibrahim, dan na ce miki baby, ya aka yi ne mun fara soyayya, mun dan yi soyayya akan live. Me fiye son mata ko na fiye son? To ban so mata ba, karti zan so. Yanzu na ce zan ga dama na auri wannan, zan zo auri Zainab, laifi ne?
Ba haramun bane kam, don ko namiji na
To ko abu ba haramun ba, me ne wani wai ni na karewa in zan daga waya ma sai na nuna wa matata ga wata ta bugo min waya. Sai bayan matata ba ta tare da ni ne shine na zo kuma ina kula mata. Yauwa, shi da maganan gaskiya.
Kaga Ifrem.
Ina son yi wata
Kana ji, ni abu nake so gaskiya.
Allah zai zama gata na, insha Allah. Insha Allah.
Kana ji?
Da Allah bar ni in yi magana.
So in ba da shawara.
Ne tani, ka bari in yi magana ba.
Ba ta yi magana tun ɗazu. Muna jin ki, ki haƙuri kai, kar ki cinye shi, ki haƙuri. Ki bari, yi magana.
Tani, bari in yi magana.
Yi haƙuri Nana, kalas. Na'ima, kalas, yi haƙuri, je ki, muna jin ki.
Yau wato G Fresh ni gani.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma shine Baby Nice ta yi wa Safiya Ardo wankin babban bargo saboda Safiya Ardo ta yi katsalandan a cikin rikicinsu da G-Fresh. Lalle Safiya Ardo ta wallafa wani bidiyo inda ta yi wa Baby Nice ɗin da G-Fresh habaici, wanda hakan ya ɓata wa Baby Nice rai, ya saka ta fito ta yi mata wankin babban bargo baki ɗaya. Ba tare da ɓata lokaci ba, masu sauraron mu, ga bidiyon nan sai ku gane wa idonku. Amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe, ku sha kallo lafiya.
To, bismillahir rahmanir rahim. Za mu fara da li'ila fi quraishi, kuma za mu fara da la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimina. Insha Allahu ba wani maye kuma ba wata mayya. Duk wani hauka da kuke yi da soki burutsun da kuke yi, na gaba fa gaba, kuma na baya sai labari. To ni wai me yake faruwa ne? Na ja da 'yan kalan dangi, na ga hadda suka za a cin danko. Ke tijara kawai kika iya da cin mutunci. Kin san kuwa wannan harshe? Kin san meye kuwa harshe? Kin san meye baki? Kin san meye fuska? Mutum ya fuska ya faɗa da bakin shi, wane kaza ne, wane mazinaci ne, wane kaza ne. Kar ki manta da cewa Allah da ya tashi cewa tabbatar can wanda aka tabbatar da wannan mazinaci ne, ba a kama shi ta hanya mai sauƙi wallahi. Kuma ba a faɗi yadda za a ce wai mutum ɗaya idan ya ganka kana aikata fasikanci ba, wai ya kama ka kana zina. Ƙarya ne. Shi sai ya je ya kira shaida, shi ma sai ya kira shaida na biyun, sun zama su uku kenan ko? To idan na ukun suka zo, sai sun tarar da mutum turmi da taɓarya, shine suka kasance zina. Amma saboda ke baki da ilimi, baki san me ilimi ma yake cewa ba, ban ga laifinki ba, na miki uzuri ta wannan ɓangaren. Na miki uzuri, ba zan yi tsananin bincike ba. Ya kamata idan zaki magana ki rinka tauna harshenki.
Ai za ki ga mutane da yawa a TikTok suna bala'i, suna mai, amma za ki ga in dai za su yi magana, wallahi ƙarya ne su yi ta rashin hankali ko ta dabbal habu, ba sa magana ta dabbanci. Amma ke wannan fifi jalla kike ko fililuwa kike ko menene, ban san sunanki ba wallahi. Manta sunanki nake saboda ban saki a cikin layina. Wannan ina so in dan faɗakar da ke ne, in gaya miki idan kin tashi wayan dan wayar da ke, saboda na ga wayewar ki kamar bata miki amfani bane. Wayewar ki bata da wani amfani, tunda har in kin tashi bidiyo kina faɗa suna gatse gatse saboda baki san meye shari'a ba. Kin gane? Akwai wata a gefen ki tana ziga ki, tana mai to cutar ki za ta yi. Na rantse da girman Allah, tunda kike bidiyon ki ban taɓa tsaya na ɗauke shi da muhimmanci ba. Kuma wannan ɗin ma da kika yi ban ɗauke shi da muhimmanci ba, saboda na san akwai abin da yake damun kwakwalwarki. Sai a hankali, sai dai in taya ki da ya hadi kallahu idan Allah ya sa zaki shiryu. Amma me kin gane? Idan zaki abinki kina mistake a wajen ambatar suna. Duk wanda ya kasance ba jahili bane ko da kiki, idan zai bidiyo baya ambata suna. Wallahi na taɓa yin irin wannan kuskuren. Na yi bidiyo live ne ma haka nake ambatar suna. Ya ta min magana, ta ce, "Ke wa ya gaya miki haka ake yi wa 'yan iska? Ai ba a ambata suna." Yadda mutum ya wanke ki da bakar magana kuma kin san da ke yake, to ke ma haka zaki na yi. Ya fi ciwo akan ki ambaci suna. To ambata sunan nan da kika sai na ji kawai ni ba wani abu bane. Kin kara mini suna ne, kuma kin kara min viewers, kin kara mini followers, saboda kina ambatar suna na za a je a following ɗina a gani me na ce. Kin gane? Ina dan fahimtar da ke ko dan gaba. Amma kin ga, kar ki ga wai ana ƙyale ki ana shiru shiru ko. Kalli ido na da kyau, kuma ki kalle ni da kyau, ki kare min kallo. Na rantse da girman Allah babu tsoro a kaina, kuma babu tsoro a cikin ido na, kuma babu tsoro a gabana. Kin san me yasa nake ƙyale ki? To saboda ni ban san ma haukar da za ta sa ni faɗa da wanda ban sani ba, ban ma sanya yake ba, ban ma sanya kashinsa yake ba ne. Kin gane? Kar ka zo kai faɗa da mai kashin tsiya ka shiga bala'i. Amma me kina ji? Na rantsa da Allah ba za ki gane ke yar iska ba ce ba sai lokacin da kika shigo Kano. Kano ta da batun bingiwa. Kano ko da me ka zo an fika. Kano ko da wace rashin kunya da fitsara ka zo an fika. To a nan ne za ki tabbatar da wace ce Baby Nice. Ki zo gaba da gaba, ki kalle ni, in kin isa ki zage ni. Ai in dai kere na yawo, zabo na yawo, ake cewa menene ƙawata, wata rana za a haɗu ko. Na rantse da girman Allah, idan kin cika mara kunya ce ke, fitsararriya ce, ba a waya zaki ba. Kin gane? Rashin kunyan da kike yi da ƙazafin da kike yi, ki daina yin shi a waya. Ni da ke za mu haɗu gaba da gaba. Bara in ɗan ƙara tashi wannan bayan Allah ta gaya nake. Ina ga ta mola mola ce ni ko. Kina ji? Gaba da gaba gani ga ki, zaki tare ni don bura ubaki. Kin ga bana ashar, na miki wannan karan, na miki guda ɗaya, ki san cewa ni ma fa ashar ɗin nan na iya ta, kawai ne ba a yi. Saboda me? Muna jin kunyar iyayenmu. Duk abin da kake baka jin kunyar iyayenka, wallahi baka jin kunyar Allah. Muna jin kunyar iyayenmu, muna jin kunyar Allah. Shi yasa wani abun muke ragewa. Mun san ba ma ji, eh mun sani, amma muna ragewa. Hakan da muke yi yana ƙara faranta ran iyayenmu. Sun san wani abin saboda su muke yi. Suna raye, ba su mutu ba, duk abin da muka yi sai an gaya musu, wance ta yi kaza, wance ta yi kaza. Haka zalika in suka faɗi suka mutu, duk abin da muka yi sai an tashe su an gaya musu abin da muka. Wannan wani irin bala'i ne? Kin ga dole mu sauƙaƙe saboda haka. Amma abin da nake so na gaya miki, gaba da gaba zaki tare ni. Kalaman nan da kika maimaita su kala ukun nan ko, ina da su kuma sun zama mun hujja. Ki zo ki tare ni gaba da gaba. Ba ke kina tuciya in an yi magana ki riƙa tracking tracking ba. Idan baki sa an yi tracking ɗina ba, uwarki da ubanki yar zina suka haife ki don uwarki. Kin ji ko? Kin gane dai me nake nufi ko? Na rantsi da Allah, idan baki tracking ɗina idan na miki abu ba, uwarki da ubanki da danginki da ahalinki don bura ubanki sun yi zina sun haife ki. Na fi ki hauka, na fi ki dattin ƙwaƙwalwa, kawai ƙyale ki nake yi saboda ban da lokacin ki. Kuma ke baki isa in ambaci sunanki ba.
Wannan ma kama ta saboda mutane sun dame ni, ya aka kika bari wannan karamar yar iskar tana yin, ki bari mu yi maganin ta. Nace ku ƙyale ta, ni ba a mini da kaina nake yi wa mutum. Kuma mutum in ya isa shi mara kunya ne, ya zo gaba da gaba ya tare ni ya maimaita kalaman da ya faɗa a kaina. Na rantse da Allah, a ranar zai tabbatar da cewa wayan shi ba wani waye ba ne na kirki. Wayan ki kaɗan ne, kuma iskancin ki iya na saka kayan bacci ne ki bidiyo. Na ji ni karuwa ce, kuma na ji daduro nake yi, amma tun da nake ba a taɓa ganin na yi bidiyo tsirara daga ni sai rigar bacci ba, kuma ba a taɓa ganin na yi bidiyo ina turo duwawu, ina showing, ina gantsara ba. Ke kuma kin san idan halitta ce da diri Allah ya bani wanda zan yi showing in juya, amma ba shine a gabana ba, saboda ina da daidai farin jini na da Allah ya mun. To akan me zan wahalar da kaina in zo ina gwatsan kyanwa? Ai ba zai yiwu ba. Da kyanka da dirinka da komai da musukonka da girta abin da mace ta tara ina da shi, me zai sa in yi abin da kike yi? Ke na ga alaman na miki uzuri saboda baki da wasu abubuwan na mata, sai an sa bumbum, an sa cuko fansu. To in aka sa su ciko fansu, to sai a zo a juyi a gatsara ana wani haka. Wa kika fi iskanci? Wallahi duk uban da kika gani, duk abin da kika yi zai iya yi. Ji kike yi ke mace ce ko? To ni ma ina jin kaina ni mace ce. Ji kike kina da dangi ko? Ina da dangi, to ni ma ina da dangi. Ba za ki nuna min dangi ba, na rantsi da Allah. In dai dangi ne ko, ni na san na fi ki dangi, ba ma ɗaya bane wallahi, saboda daman ni na san mun fi ku yawa, kin gane ai. Saboda haka wallahi tallahi ki kula, ki kula haɗuwa da ni, ki kula.